Sunana Ibrahim Yusuf Adam Irosta, kai tsaye daga Irosta TV 247, kallo babu iyaka. Akwai wani abokina ɗazu da yake bani wani labari, ko kuma a ce mafarki wani bawan Allah ya yi, saboda akwai wasu ayoyi da Allah kan saukar ta hanyar mafarki mutum zai gani, wanda ya kamata a ce al'umma da dama sun ji wannan labari domin su ƙaru. Shi dai ma'abocin zuwa maƙabarta ne ya yi addu'a, musamman ya yi wa mamata waɗanda Allah ya karɓi rayukansu, ya je maƙabarta ya yi musu addu'a. To ranar nan ya je ya yi musu ƙulhuwallahu ƙafa uku, ya tafi gida ya kwanta, dare ya yi sai mafarki. A cikin mafarkin ne sai ya ga Allah ya nuna mai wasu bayan Allah sun wuce ana rarraba musu kaman a ce sadaka haka, kowa ya bi layi yana karɓan nashi sadaka ɗin. To ga kuma wani bawan Allah can a gefe a zaune wanda shi bai zo ya karɓi wannan sadakar da ake bayarwa ba. Shi wannan da ya yi mafarkin sai yake tambaye shi, bawan Allah, ga mutane kuna tare da su ana ta rarraba musu sadaka, amma kai baka je ka karɓa ba. Sai ce a'a, shi ladan da yake samu daga ɗansa ya fi abin da ake bayarwa. Shi ba wai ya fi ba, sorry, abin da yake samu daga ɗansa ya ishe, ya isan masa kawai, ba wai sai ya je ma ya ƙara wani abu ba. To mutumin nan dai yana tashi daga mafarki, abin ya bashi mamaki haka. To ya ƙara kwanciya, the next day sai ya ƙara yin the same mafarkin, ya ga ga mutane sun zo ana ƙara ba su kamar a ce sadaka, shi still bai karɓa ba. Sai dai yake tambaye shi, malam, wai me yasa kai ba za ka je ka karɓa ba? Sai yake cewa akwai wani ɗansa yana can duniya wanda a ya nuna cewa kamar wa'annan su na maƙabarta da ya je musu addu'a su ne aka nuna kamar waɗanda ake ba su wannan sadaka ɗin. So akwai ɗansa ya gaya mai a duniya mai suna kaza a unguwa kaza, duk ya mai describing ɗin shi ɗan wannan mutum. Ya ce to yana yi masa abubuwa, kuma da Allah ya je mishi godiya cewa abin da yake gaya mishi, abin da yake mai, ya ci gaba da yi, yana jin daɗi sosai. Mutumin nan bacin ya farka daga bacci sai ya fara binciken wannan bawan Allah da aka yi mishi describing ɗinsa a duniya. Ya je ya samu wannan mutum ya tambaye shi, mahaifinka yana da rai? Ya ce a'a, ya rasu. Sai yake cewa akwai wani abu da kake mai ne? Sai mutum ya ga irin questions ya yi yawa, yake cewa lafiya? Sai ya ce a kawai dai. Ya gama gaggaya mishi abubuwan, sai yake cewa ya yi mafarki ya ga kaza kaza, gashi gashi. Sai yake cewa eh, mahaifinsa ne Allah ya mishi rasuwa, kuma abin da yake ko ya ɗau aniya a zuciyarsa kullum yana yi mashi ƙulhuwallahu ƙafa 100 a sallolin da yake guda biyar. Duk lokacin yayi zai mishi addu'a, ya gaba ɗaya yana masa ƙulhuwallahu gaba ɗaya guda 100. So shi wannan ladan da yake zuwa mai ya ishe shi. Don haka wannan mutumin da ya zo wucewa ta maƙabarta ya addu'a bai je ya karɓi wannan ba, abin da ɗansa yake mai. Don haka al'umma ake cewa a dinga yi wa iyaye addu'a, domin cewa su suka kawo mutum duniya kuma sun yi ƙoƙari a kan shi. Don haka a dinga yi musu addu'a a lokacin sallah haka, musamman sallolin da ake yi na farilla. Allah yana karɓar addu'a direct ta ɗa zuwa mahaifinsa ko da yana kabari. To wannan dai abokina ne ya gaya mana, ce ni ma ya kamata in zo in gaya wa al'umma, musamman waɗanda suke kallon wannan channel tamu mai suna Irosta TV 247, kallo babu iyaka. Na gode, thank you.